بسم الله الرحمن الرحيم. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yanzu an shahe martaba abu, an ba wato ya ka martaba abu guda. To gada ana yin gado da iyaka wato yan uwantaka. In ka kulla yan uwantaka da mutum, daga nan sai zan kana gado ne yana gado ka. Har shi ne sa muka tambaya muka ce a cikin askari akwai wani babi na wanda yake aka wannan babi idan ya gudana har yanzu ana yin aiki ya ka da shi, duk da yake ya ka an sha yake na mun ya ka wani ko tana mu. To kuma sannan akwai wato ya fi soyayya, sai a kulla soyayya da mutum. To da soyayyar ne ita ma ta zan ana gado da ita can farko addinin musulunci. Saboda duk zamanin manzo Allah ya kasu kan shi ne Allah ya ce sai dai ka ce ya akhi, ya maulaya. To sai ka shahi wancan hukuncin gado da yan uwantaka, gado da soyayya. Tana ce wa ulul arham, ma'abuta zumuntaka, a samu wato nasaba, nasaba ta jini, sannan kuma a samu akwai zumuntaka ta gehen uwa, shi ne mafi kamata. To ma'aruhum sashin wato ya kai yan uwan zumuntaka aula shi ne mafi kamata da ba'alin da sashi fi kitabin lahi, amma a cikin lokacin ko mana aula bil irsi shi ya yi kamata da yin gado, wato biki watan da yin gado da yan uwantaka, wato wani wada da yin gado da soyayya. Sai aka shahi wancan hukuncin, ba a yin yanzu gado da yan uwantaka, ba a yin gado da soyayya. Shi ne ya ce ya ka aura wai ma na bi irsin fi kitabin la cikin lokacin mahfuz. Tun cikin azaliya Allah ya hukunto akan za a yi wannan gado, amma a cikin azaliya abin da ke tabbata idan dai a yi gado da yan uwantaka. Inna Allah, lallai Allah alim masani ne bi kulli shay'in ga dukkan komai min al-ashiya ya ta daga cikin abubuwa. Illa to duk inda kaga yadda an fasarta illa da lakin, to wani istisna'i mun kadi ne ba istisna'i wani muttasili. Daga dai an tabbaru ma'rufan, sai dai ku aikata wasici ila auliya zuwa ga masoyan ku waɗannan da kuka kulla soyayya da su, ko kuka kulla ƴan uwantaka ta addinin musulunci, amma ba ku yi tabanni ba da mutum ya ka sai ku ce ɗanku. Babin tabanni daban, babin ɗa daban. Saboda haka ba su yin tadahuli ta koma ya koma hukunci guda. Wannan hukunci abu ne daban-daban. To wanda kuka yi tabanni da shi ya hallanta idan mutuwa ta zo muku sai ku wusici, ku ce idan na mutu wani a bashi gida kaza, ko a bashi gona kaza, ko wani a bashi kaza cikin dukiya, ko wanda kuka yi soyayya tashi soyayya tsakaninku, to wannan sai dai ku aikata ma'arufin wusici, wannan babu laifi akan haka. Shi ne faja'izun wannan mai hannanta ne. To kaga shi shehu da kasarta abin da ke cikin ayi abin da Allah yake iyakar kirmi. To kuma shi wato wusicin nan dabban da amarukum wato aka dun ƙarawa ga ayyukanku, domin shi annabi shi ke cewa inna Allah ta saddaqa alaikum bi sulusa amwalukum ziyaratan da amalukum. Allah ya yi sadaka da sulusun dukiyarku, sulusun na wato ya kar kuma ƙari ne akan ibadarku. Kuma Allah bai kawo ta kamar hukuncin zakka ba, ku yi ta muddin kuka saba ga yadda Allah ya ce to ba kai ba.
Sai Allah ya ba da dama ce kuma ku aza ta duk inda kuke so. Ko da ga kafuri ne sai wasici ta yi, Allah ya karɓa. Ko fa'idar wasicin nan, idan mutum ya zan ya yi wafati, farko abin da za a tambaye shi tauhidi, sannan sai a tambaye shi tashi ta musulunci. To daga nan tambaya ya kama dai tahiya. Wurin tambayar nan waje 57. Duk inda aka kama mutum da laifi zai yi shekara 1000 na. Duk inda aka kama mutum da laifi zai shekara 1000, shekara 1000 na lahira. To amma duk wanda ya wasici, da kayi wasici Allah zai wa wasicin nan da falala kai. Duk inda aka same ka da naƙasi sai a ɗibi wannan wasicin naka sai a cika abin ya kammala daidai da ƙitar ruwa. Duk inda aka same ka da naƙasi sai Allah ya gwaɓa wannan wasicin naka, sai Allah ya ɗiba sai ya cika sai ka ƙetare wannan wurin. To ƙin wasici ɗan adam wato ya kai ƙetar gwaiwa ce, kashe mai ke. In kin kashe shi ya ka misali, to sai ka sami inda za ka zauna. To ƙin wasici da dukiyarka in ka cuci wani. Kuma kai ɗan adam da kake hidda zakka ko ka tara dukiyarka ki hidda zakka, ki hidda zakka. Talaka dai ba radda Allah zai ƙyale shi. To ka gani aka je ranar lahira cin mutuncin rashin ƙin hidda zakka wanda zai kama ka gani. Ko ƙi hidda zakka wato ka koma sai ka ce munafiki wato ya ka ɗan ka kiwo ɗan ka an sa ka dole kana ba da abin da ba fa'ida gare shi ko yadda Allah bai ce ba, kaga in ka cuci wani in ba kanka ka cuta ba. In kuma kai yadda Allah ya ce, radda Allah zai ɗaukaka waɗanda suka yi aiki yadda ya ce ya karanta da ka gani wa yi hasarar wannan gero. To kana zalika wancan shahewar gado da soyayya, shahewar gado da wato ya ka kulle yan uwantaka. Bai kushe ba ko ka ce ya zama fil kitabi a cikin Lauhul Mahfuz, masdura abin rubuta ne a cikin Lauhul Mahfuz. Ai Allahu al-mahfuz, allo abin wato tsarewa ga leƙen shekan. Shekan sai dai ya zo ya ta dubara, ya ta dubara, bai zuwa ya ga menene Allah ya rubuta ma da abincin ka da yadda za ka rayuwa da yadda za ka mutuwa, to bai iya gano haka. Amma yana zuwa jejjefa iyaka ga hanyoyi, waɗannan hanyoyi an ka bi su to halaka ta cimma. To ku wato ka ba da labari ko kuma kai wa'azi ko ka tunatar ya Muhammad ko ya Rasulul Hidaya. In akazna minan nabiyyi da misaqahum, in yayin da akazna muka riki misaqahum alƙawarin su minan nabiyyi na wato ya kami da mi annabi daga taron dukkan annabawa. Wannan mun riki wannan abin fil azaliyata tun a cikin azaliya, fi katabil adam tun a cikin wato koyewa wato na adamiya, tun babu annabawa babu komai. Allah da iko ne a cikin wato ya kami hikima ta da azaliya shi ta da dukkan yan adam duk muna aka ta da mu da kai ya riƙe alƙawari gare mu. To ka tuna wato ya ka tun da Allah ya riƙo wannan iyaka alƙawarin fi azaliyati fi wato ya ka katami a cikin wato ya ka katami azaliyati. Ka tuna tun wannan lokaci ko ka ba da labari tun wannan lokacin ina zamanin da ukudu dukkan su aka hito da su min sulbi Adama a cikin mutsatsan annabi Adamu fanzarru sai suka koma sai ka ce wato ya ka zarori. Bayan wato ya ka Allah ya riƙe alƙawari ya ka ga annabawa, kuma sannan ya zo ya riƙe alƙawari ya ka duk gare mu gabaki ɗaya. To ga tuna tun wancan lokacin Allah ya riƙe alƙawarin minka gare ka ya fara riƙon alƙawarin kai Muhammad. To bada ya fara da zikirin nabi da ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam ko akirun, kuma tare da haka annabi shine na ƙarshen su ya ka gari. Lihada da wannan ne da Allah da zai fara faɗin wannan riƙon alƙawari sai fara da annabi. Kai ayyuhal muhadab ta alamu kana sani annahu sayyiduhum, lalle shi an annabi shine shugaban duk annabawa. Ko shi annabi shine iyaka shugaban duk gaba ɗaya jama'a gaba ɗaya. Sai ya ce wa min Nuhin, Kuma sannan ya riƙe alƙawari daga Nuhu, wa Ibrahim, ya riƙe wato alƙawari daga Ibrahim, wa Musa, ya riƙe alƙawari daga Musa, wa Isa ibn Maryam, kuma ya riƙe alƙawari daga Isa ibn Maryam. Kun bayan wannan ajanda, wannan lafzi yake nuna duk kingin annaba kaf ɗinsu idan suka zo ba suna zuwa bane wato da shari'a, ba 'yan shari'u na bane, suna zuwa da sanin Allah. In suka sadar da kai ga Allah kai wusuli, sai su baka abubuwan da za ka lizumta, shi kenan sai su sake ka cikin halara kai ta tsayya komai ba abin da sai su Allah kai aka game ga ibada. Amma waɗannan da kaga an hitar su guda biyar, to su ne suka zo da shari'a. Duk annaba 122,000, su waɗannan annabawan nan da aka tsara su ne kaɗai suka zo da shari'a. Akwai wato wani littafi yana ne ya ɗan hidda su, yana ganin da shi ma ake farawa daga cikin hadisi, ya hitar da waɗannan iyaka annabawa, to su ne kawai a kan shari'a. Amma duk kin yin iyaka wato iyaka ba a kan shari'a ba ne. Kaga saboda shi tauhidi sanin Allah shi ne asali. Shi na sa duk wanda ya ƙaryata ba annabi guda, shi ko ya sa ya ƙaryata annaba duka. Da ka ƙaryata annabin zamanin ka, to kai ko ka ƙaryata annaba duka. Duk waɗancan da ka ganganta da su, ganganta su ba su amfani. Duk wanda ya ƙaryata halin sirrin na zamanin shi, to duk gaba ɗaya ya ƙaryata waliyai kaf ɗin su, gagganta da ya waɗancan ba su amfaninsa, saboda su ko haɗuwar da suka yi da asalin haƙiƙa. Su waɗannan sun haɗu ga asalin shari'a, ko da ka ga shari'a su ta saba, a can asalin shari'a sun haɗu. To haka nan kuma ko da ka ga duk waliyai kaf ɗinsu sun saba a cikin inda suke yin fana'i, to amma wato ya ka can a cikin asalin haƙiƙa ɗin sun haɗu. To ƙaryata waliyin zamanin su ƙaryata ya kawo waliyin duk kan ne kaf, wato waɗancan gagganta su da kai ba su amfanin ka. Bi an yi gudullaha, saboda Ƙur'ani yana magana ga zahiri, saboda a garin duk mutane amawa ne, sai a dawo wata yaka ana yin magana yaka ga daidai inda hankalin amawa yake. Wani alƙawari ne Allah ya riƙa wato ya kaga annabawan waɗannan, ya ce su kansu annabawa su bauta ma Allah. Tabaraka yi albarka wa ta'ala ɗauka. Waye da kusan nasu, waye da unnasa, su kira mutane ila ibadati kuma ila sabili, zuwa ga wato ya ka bauta ma Allah. Ko mana su kira mutane su tsallakar da su wato muƙamin ragaba ga imtisalul awamir, har su kai su zuwa ga ikhlasi. Yi don Allah, bari iyaka don Allah. Idan aka samu wato iyaka a cikin zarra aka sashi dubu, aka sami wato wani ishari mutum ya bauta wa wurin Allah wato aka tare da Allah ɗin, to Allah bai buƙata wani ibada. Sai dai wato ya ka halisa kace a to ina kai wato ya ka da hukuncin da hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, wancan sai an koma iyakar gaba biyu ne. Alwai da mu ila ibadati, sai kira zuwa ga wato mota mai, ko sun kira zuwa ga hanya tai. Me ya zuwa ga hanya tai ya kada za ka kai ga Allah? Ba ƙarya, ba zargi, ba almimanci, ba yaudara, ba ha'inci, ba rena kowa da kowa. Ya kan misali yadda ka zuwa ta ya ka an misali ɗabi'ar shehu take, ya ka misali kai da kake bi ƙasa ne ya ka shi ke fama kiyaye haƙƙinka duk a zan wato ya ka haka. Kowane ya ka aini a bashi, to wannan shi ake ce ya ka zuwa shi ne biyan Allah, shi ne kuma wato bautar Allah, kuma shi ne azaba wato ya ka hanyar Allah. Wa kanna lahum mithaqan ghalizan, Allah tabaraka ta'ala ce mun roƙo alƙawari mai kauri a minhum daga su annabawa shadidan, wato ya kai mai ƙarfi biyu wa da cikawa. Umar ƙala sai ya ce bi abi anta ummi, wato na rance da ubana kai da uwata. Ina annabi Umar ya faɗi wannan magana kafin hukunci da baya, domin bidayan addini ya kawo to ana sauƙaƙe abubuwan abin da ba a sauƙaƙe su a cikin nihaya. Ba wanda ake rantsuwa da shi ba Allah ba.
In mutum ya rance da wani Allah ya kayan ridda in bakin ya gaggata abin. To ga shi yau yanzu ya rance ce bi abina nace da ubana an da kai ummi da uwata. To kaga wannan zaka zo ka buga muhalli da kake kai na ga wanda yake ka ya rance da domin Allah kuma ya aka Allah sa da an tabbatar da shi ba rantsa da wani Allah. Wannan yana yiwuwa kafin hukunci zo a shahi wannan ya kawo ta shi da sa ya ce ya Rasulullah, inna Allah, lalle Allah ya alaka ya sanya ka katimul anbiya, kai ne cikamakin annaba, kai ne cikon annaba. To in aka koma ta hankali tun da an ga duk kai ne ka zo wa sai aka kama kayan kowa karanci. Amma mu zakkar ku kuma ga Allah ya ambace ka tsaurin kafin ya faɗi su. To ya wannan harka take adda maka fi zikir ya gabatar da kai a cikin ambato. Shi ko gabatar da kai da yayi a cikin ambato yana nuna wani abu kahi su duk gaba ɗaya. Ya wani harka take har su ƙara muhallin da Allah ya ce wa minka, ce wanda ya yi wa minka ɗin nan, to nan ne magana iyaka take. Haka su Larabawa suna idrakin duk abin da Allah yake nufi. Kamar wato ya ka inda Allah ya yi wata magana ya ce walillahi mirasu samawati wal ard. To wannan wato lafazi wuri guda ne Allah ya ajiye shi bai ba ta yi haɗa ga kowace irin hadara ba. Sai kawo shi lillahi mirasu samawati wal ard. To mai tafakkuri ne da ya tafakkuri wato ya kan sani. Sai ce aka hau mirasu samawati wal ard, gadon samma bakwai da ƙasai guda bakwai, nan ne hankalin ɗan adam yake iya ɗauka. Amma wato ya kawo shi a wani 10,000 ya ka sha gadon wani ya ta wani layi ko ma'ana shi ne zai gani ko da ita ne kuma ciki ne. Za a je a yi tunani. To irin wannan ne wa minka, wato za a tunani wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Maryam. Kuma waɗannan su ne karagan ulul azami. Abin da ake ce ma ulul azami, wato ka hau ƙarshen wato ya kama bala'in duniya amma ba kai ta harara ba. Ka hau ƙarshen bala'in duniya ya kame amma kai ta harara shi ne bi. To duk waɗannan kowane ya hau shi. Domin shi Nuhu da ya shekara 950 wanda sai an buge an kashe sun ce kun ga yana da rai sai babu da rai. A ja shi ƙasa a je a jefar da shi juji. Hanya asuba ta so bige shi huɗu ta so, amma wato ya kai ni ita ya kama wa'azi har shekara 950. Yanzu wannan ya kama misali duk tare da haka in yi sallah ya addu'a sai ce Allah ga ka musu sani bane. Ina zaton mutum ya yi wata guda na ba ka kashi kida da za ka ce Allah ya gafarta. Haka da Ibrahim wanda yake ya kai ana misali duk duniya suka zama makiya ne, wanda duk bayan shirruka da suka yi mai har suka ɗauke shi da majojiya suka jefa ya kaga cikin buta. Har mala'ika Jibril ya ce to mun ga Allah dai bai taimaka bari mu taimaka ma. Ya ce in dai wato ya sa buƙata ce daga gare ni zuwa gare ka bata. Roƙi Allah ya jaye maka hayan da kake ciki. Ya ce sanin da Allah ya bari ya wadatar da ni gudu za ka sanya ni in yadda. Har a ce ya ka in tara zaɓin wani da zaɓin Allah duk abin da ake mai Allah ke yi. Har wato garkin zo ka sa ya ka Allah na zaɓin wani abu in saki in koma zaɓin wani. To shi wannan ya kowane sai Allah ya gamshe shi cikin bala'i. Amma wato ya ka Allah mutum kwaciya. Wa Musa da Allah ya aiko shi ya kai daga zuwa Fir'auna, matar shebari tana naƙuda sai da shekara 40 tuna da ita. To ka ce wannan ba hau abin nan ba. Wa Isa ibn Maryam da Isa ɗan Maryam in ka ji shi wanda yake ya kana sa bai taɓa Allah bai taɓa mallaka mai mara wannan tahin hannu. Abincin da yake ci ya ka su don ko su ɓata su gujiya. In ka su ya ka su dauɗe su ne. Sarar Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu. Annabi ya koma ko kace ya zo yana faɗa sallallahu alaihi wasallam kullu laka.
Aw ta'rifu man ana ya Umaru? Shin wai ko ka san wa'anni? Ka san wa'anni ya Umaru? Ana kaza, ana kaza. Qala lahu kasira. Ya faɗa haka ga Umaru ya ta mai yawa.
ليسأل
To ka to je ka.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Da Allah ya ka kuɗi ba can na zuwa ta shekara 7. Ku zuwa ga shekara 7. In ƙarfi abin da annabi ya faɗi wa Umaru. Ƙala sallar, ƙala ya ce, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bina, ya salla da mu yawma salatul fajr. Yau ya sami ce yawman ba. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bina zata yau, yau ba kuskuren da gare ne yake. Amma dole in yau ba zai ce dole ya sa ya zo ce yau. Wato zata yaumin, wato ma'abuciyar wata yini. Salatul fajr, sallar asuba ne. Falamma faraga min salati, sadda ya ƙare daga sallah ta a wani bai hirga sai ya fuskanto da huska ta ya ta koko zati ne sallah alkari ala lahi ilan nasi, ya fuskanto mai girma ga Allah zuwa mutane. Wa asnada zahrahu, ya jingina bai ne ilal mihrabi, zuwa can wato kure gaban masallaci. Wajen huta shi ya tal'alu, yana kyalle nuran da haske shi'a shi'a. Hasken na waƙi waƙi haka haka biyu kawun da abin. Faƙara Umar ibn Khattab, Umar da Khattab sai ce radiyallahu anhu, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, ma ahsana wajhaka wa ahla mantiqaka wa asdaqu hadithaka wa araqu wa ya muwaddataka wa aqala wa alyanu arikataka. Wato ya ka shirya ɗabi'arka. Wa ahsana, mi an mahi kyawun bashashataka, wato ya ka murmushinka da sakin huskarka. Wa alyanu maqalataka, mi an mahi ado mahi kyawun ya ka hukuceceniyarka. Inda Allah ta'ala azza wa jalla wa inda nasu, haka nan gu wato ya ka mutane. Haƙƙin Allah ko azzarra baka sake shi ba, ko sannan haƙƙin khalqu ko azzarra baka sake shi ba. Haka yake ya gani. Fa qala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar ibn Khattab, ya kai Umar ibn Khattab, a tadri man ana? Shin wai ka san ni nan wa'anni? Ana allazi ishtaqqa Allah ta'ala ismai, wato ismi min ismihi. Ni ne wani wanda Allah ya tsago sunana daga suna ne. Fallahu, Allah ta'ala suna ne wato ya kawo Muhammad. Wato wa ana Muhammadu, ni ko Muhammadu. To daga Muhammadu aka tsago Muhammad. Wala fakar, na faɗi wannan abun ba dai in alfahari ba. Ya Umaru ibn Khattab, a tadri ma ana, wai shin ka san wa anni? Ana allazi, ni ne wannan da khalaqa Allahu azza wa jalla awwala kulli shay'in. Wato nuri. Ni ne wannan khalaqa Allahu azza wa jalla awwala kulli shay'in nuri. Farkon abin da wato azza wa jalla khalaqa ya halitta nuri, haske na shi a farkon abin da Allah ya fi gane shi. Hasken nan nau fasajada, sai sujada ta baƙi, sai wanzu fi sujudihi 700 amin, shekara 700 yana sujada ga Allah. Fa awwal kulli shay'in, farkon komai wanda ya fara sujada, wanda ya zan sajada lillahi azza wa jalla nuri. Haske na shi a farkon wanda ya sujada ga Allah. Wala fakar, na faɗa kawai ba dai ina fara ba. Ya Umaru, a tadri ma ana, wai ka san wa anni? Ana allazi, ni ne wannan khalaqa Allahu al-arsha, wanda Allah ya halicci al'arshi da ni. Wa min nuri, da haske na, wato ya ka daga cikin haske na yana zuwa shi ta kiliya. Daga haske na na ya ɗiba ya al'arshi. Wal kursi, ya halicci kursi min nuri, daga haske na. Wallahu, Ya halarci lauhul mahfuz min nuri, wal qalam, ya halarci wato alƙalami min nuri daga haskena, wa shamsu, ya halarci rana, wal qamar, da wata, min nuri daga haskena, wa nurul absari, haske wanda ake gani da idanu da shi, to hasken idanu wato aka ya halarci hasken idanu min nuri daga haskena, wal aqal, ya halarci hasken hankali, allazi fi ru'usul khalqi, wannan da duk ya tabbata a cikin haƙo kawun haƙo da kaɗin min nuri daga haskena, wato nurul ma'arifa, haka nan da hasken ma'arifa wadda ta tabbata fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan mu'mine, a cikin zukatan arfai, duk Allah ya halicci wannan hasken min nuri daga nuri da wala fakara. Na huɗu wannan abin ba don yin alfahari ba. Ya Umaru, a ta dare ma ana shi wato kana sanin wa anni ana allazi, ni da wannan khalaqa Allah, da Allah ya halatta ta'ala ya halicci al'arsha, da ya halicci al'arsha, falam yaskun ɗirɗiramu rawa ta bai na kuma yana tangar tangar kamar wata ya kan ya karan hatta ka taba wato ya ka ismi ma ismin, har sai da Allah ya rubuta suna na tare da suna ne ala saƙi al'arshi, akan gehen al'arshi ya rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ya saka daga nan al'arshi wato ya kai naka. Wa zalika qila wato qawla an ya karɓar kar ka bisa baqina alfa arif, lokacin da aka yi wannan tun gabanin Allah ya halarci wato halitta gaba ɗaya ɗinsu da shekara 70,000. Wala faka, babu wato alfahari. Ya Umar, ata da limana wa shi Umar ka san wani ana allazi, ni ne wannan da alfar mala'ikatu fasalla qawla an sami'u bi zikra Adama su ne ashara alfa alif, wanda zalika wato sumiya yawm arfata da annahu kana fi yawmin shahidan fihi ashhadu Allahu malaikatu ala wa sammahu yawm arfata. Annabi ya ce ana allazi, ni ne wannan da mala'ikatuhu arrafa, daga nan fasalla aula an sami ubi zikiru Adamu bi sunai ashara alfa amin. Ni ne wanda Allah ya sanar, ni ne wannan da mala'ikatuhu arrafa ya san shi. Daga nan sai sallah kawai an san tun gabanin su ji labari da ambatan Annabi Adamu da shekara 12,000. Wanda zalika duk wannan ne sumiyar yau a kaka aka ambaci wannan yini, wannan yinin sai aka ce mishi yawmu arfata. Wannan yinin sai aka ce mishi yinin Arfa, wanda aka sanar da mala'iku, ni aka sanar da mala'iku, mala'iku ba su sani ba tun gabanin su sa Annabi Adam wato shekara 12,000. Shi yasa wannan yini ake ce mishi yawmu arfata. La'annahu kana fi yawm shahidan fihi, ya zan a cikin yini wanda ya zan shahidan wannan mai shaidawa ne fihi a ciki ne. A shahadar lahu mala'ikatuhu, Allah ya shaidar da mala'iku ne ala alayya, ya sanar da mala'iku a gare ni, wa sammahu yawm Arfa, ya ambaci sai ranar Arfa. Daga nan kuma alaka kaya wa zalika la ajali, shi wanda ne ana gafarta duk zunubai gaba ɗaya nan namu zunubai suke kakkaɓe a manzanni ake abin nan wala maka. To ya ne tafi ya ka sani kuma karatu liyasa ana as-sadiqina. To Allah ya yi haka ne wato ya kawo misali liyasa ana Allah, don Allah ya tambayi as-sadiqina masu gaskiya an sidiki, wato ya ka daga gaskiya su ya kawo wannan yin shi da sai ya ka Allah zai shahada ne. Don Allah ya wato ya kame ya tambayi masu gaskiya, annabawa, wato mursalai, waliyai kaf, to nan ne ya sa Allah zai tambaye su. To Allah zai tarar da kowane ba annabin wato lokaci da jama'a kai, kowane waliyin lokaci wato ya kada kuma jama'a, ya kuka kira, ya kuka kaza, ya kuka kaza, ya kuka kaza, domin ku fara su wulaƙanta to ya kasu kunyata, domin munkire su wato ya ka kunyata. Fi tabligi a cikin sama sai Allah tambaya Wai ya kuka isa mu mutanen da risala, saƙon da na ba ku kai musu tafkita duk wato zargi ya kuka isa musu. A'a, Allah mun isa musu, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi. Sun ji duk labari, waɗansu su duk aka san su sun gani ko duk sun ji labari kan zargi da kafiri, wato ga kafirai, wal munkiri da iyaka ga munkirai. To ba su karɓa ba. Allah ga yanan dai. Kuma shi Allah duk wanda ya karɓa ya bayyana da siffa ta, in ka karɓi kiran nan wato ya ka an rubuta da ka koma fal, domin dattinka ya zube iyaka ka koma wani irin haske kake haka wuce rana. To wa adda azaban, Allah ya tani azaba aliman mai raɗaɗi, mu'limin mai rogi, lil kafirin, wato ga kafirai, wato haka nan wani munkiri ne da munkirai minhum daga cikin su su da su karɓa kiran ba.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنودا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
To nan kamar Allah yana yin kware ga Rasul, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko yana kware ga waɗanda suka yi imani, ya ku waɗannan da suka yi imanin, kurkuru su tana ni'imar Allah, ni'imar Allah alaikum akan ku. Allah ya kadda kai ga mugu maƙiyi ka ya mara wato ya ka ni'ima ce, ba wai sai a ce sai an ba ka kuɗi ba. In yayin da zunubin rundunoni ya arkumu ta zo muku saman ku da ƙasan ku, wato ku da ku da yamma da ku ko ta ina. To har da aya, wato shan ya ce wannan aya nazalat ta sauka ne, wai lafazinta, wato wannan aya mai wucewa lafazinta ya sauka fi ga watan annabi a cikin yaƙin gwalalo. Hiya al-ahzabu, ita ce gayyar taron yaƙi. Lamma yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam hajar ya hijira ila Madina, ya koma ga Madina. Wajen da Yahuda Bani Qurayza, sai Annabi ya samu Yahudawa a mata Bani Qurayza. Wa Bani Nadir, kuma sannan ya samu Yahudawa na Bani Nadir. Yaskununa Madina, suna zaman Madina ne suke zaune. To wasan su kanuhum, dalilin zaman su da suka zauna nan, annahu lalle su kanu yantazuruna khurujan nabi, sun zama suna jiran fitowar annabin ƙarshen zamani. Suna da tarihi cikin littafansu inda za a yi annabin ƙarshen zamani Madina za a yi shi. Kowa sai ya tashi ya kakkaɓa kayan shi, sai ya taso ya zo nan ya zauna jiran wato ya kada annabin nan ne wato ƙarshen zamani ya bayyana, sai su rabar da shi. La'annahum qara'u fil kutubi, don su sun yi karatu a cikin littafin alƙadima da daki, anna hadhihi barda, wannan gari wannan na Madina, muhajir wurin hijira ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falamman nabi sallallahu alaihi wasallam ja, sanda annabi kuma ya zo lokaci yayi, to sai annabi ka taɓa kitaban, sai ya rubuta wasiƙa a hadanta alƙawari wanda alƙawarin ya tabbata bai ruhu wa bai da yahud, tsakanin shi da tsakanin Yahudawa. Ya ce to tun da kun zo duk ko kuna jira na, ya rubuta annahu la yuharibu, shi ba zai yaƙe su ba, wala yuharibu kuma su kasu yaƙe shi, wala yu'inu alaihim, kuma shi ba zai yi taimako ba akan a yaƙe su, wala yu'inuna alaihi, kuma su kasu sa hannu akan a yaƙi annabi. Annabi haka ya rubuta. Daga nan fakata muhu da annabin da Yahuda an zo gaba ɗaya suka samu sata hadal kitabu, wannan iyaka da iyaka wasiƙa. Wa sajjuduhu, annabi aka kawo ga littafin addinin musulunci, aka rubuce wannan littafin, kuma aka je inda Yahudu, aka je ga kuma littafin Yahuda aka rubuta wannan iyaka ne. Komin tsawon zamani su sani akwai wannan alƙawari gar a warware shi, ko da annabi na da raye ko bai da raye, gadda a warware shi. Su musulmai kasu warware, su ma Yahudu kasu warware. To falamma mara galwat Uhud, sadda yaƙin Uhud ta shuɗe, rakiba Huyay ibn Akhdaba, Huyay ibn Akhdaba sai ya hau wa sara ila Makka, sai je zuwa Makka. Kaga yaƙin Uhud baka cewa wato su An ci Uhudu, ba ka cewa ko ba a ci shi ba. In an kwantar da hankali an ci shi, domin in aka dibi irin raunan da aka yi ma annabi da abubuwa iyaka duk da aka yi, da irin Hamza wato ya da aka kashe su, da tarwatsa jama'a annabi da aka wace kaf ɗinsu da duk sai da suka irin har a ce irin su sai da na Ali sun buga gudu. Kaga ba a ce ya ba a ci me wato ya ka su. Amma da aka dawo wato ya ka alal misali ga annabi an karya mai a wannan, kuma ga ya kawo zobe ya shige cikin wato ya kame goshi ne na wurin, ga irin dai wato ya kame aibin da aka yi mishi. A wanda sahabbai suka dawo aka yi musu magiya da aka shi gaban ya sahun ne abin da aka kawo barin wuta, sai da ya zan kafurai sun kasa ɗaga kafin musulmi, musulmi sun kasa ɗaga kafurai. An yi ruwa, an yi wuta, an yi wutar, sai an ajiye kuma a koma yaƙin nan dai aka ba wanda ne ya samu garaba. Su musulmi su samu galaba ba, wato kafurai mu samu galaba ba. Har daga nan shi abu wato ya kasu fiya wato ya kame shi da kai ne ya kai da ai sulhi ya ka Allah ya ki wato ya ka budan nan aka kuma yi wato ya ka aka yi haka. Kaga yaƙin ba wanda ya samu, ba wanda ya samu nasara. To shi babban yahu ba yahudu ne wannan abin da ya yi mai zahi a ce ya ka an samu su ci wani yaƙi ba. Wasar sai ta yi ila Makka, ta zuwa ga Makka, wata ahada ya yi alƙawari ma Abi Sufyan, shine sarkin Makka. Shi ya yi gaba da annabi, ya yi Abu Jahil. Abu Jahil kan wuta ɗaya shi, amma shi ko abu alama harabatan nabi akan a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, a haɗa ƙarfi da su Yahuda duk kaɗinsu da ƙasar Laraba duk a zuwa ta yaƙa a cimma annabi, a tuge shi cikin Madina. Shi da annabi a kashe shi, Abubakar a ɗaure, Umar a ɗaure, Aliyu ɗaure, ya ka Umar kingi kuma ya ka a fatattake su a wace su, wani shi ne sarki boko, duk aka shigo. Na ƙarar ahada, kaga shi yana daga cikin hoinan Yahudawa wanda suka yi alƙawari da annabi. Annabi ya ce ya ka tun da kun zo dunni ku zauna nan, ga alƙawari tsakaninmu da ku, ka zan wanda ya sa hannu a yaƙi kowa. Sai warware alƙawari ba da zalika. Bayan ya je ga Makka ya kulle kulle ya ce ya ka za a yaƙi annabi, rikiba ina ga Dafana, ya je ga Larabawan ga Dafana kuma kullota. Wani kiba ila Hawazin, ya je ga Hawazin, ya je kullum wato ya kama na hutu wanda za a yaƙi annabi. Hatta rikiba ila Habasha, ta har ya hau zuwa ga Habasha. Wajen ma'u juyusha ta kausan Habasha kawai duk Turawa ne wancan lokacin. Suka yi taro, suka yi wajen suka tara jushin ya koka a ta lil Madina. Yaƙin ya zo zuwa ga Madina al-Munawwara. A shega ta abincin isna ashar araba 12,000 a ta ya zo lil Madina al-Munawwara. Hatta qarabu min al-Madina, har sai da suka kusanto da Madina. Duk ana can wancan shirye-shirye ana ta yi ga yadda za a wurin annabi, duk bai ji labari ba. An shagaltu nan iyaka da annabarin addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa adama sai ya sani sauran kwana 4 da yake ya kan ƙasa suke tafiya, sai ga waɗansu wato ya ka fatake sun zo Makka, suka dan mutu ya ta kuma hankalin kwanci ko shi mai kuke ne hankalin mutum. Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, aka zo aka faɗa ba annabi, hankali ya tashi. To daga nan fa adama annabi sallallahu alaihi wa sallam da zalika hatta shara Salman da Farisi. Sai annabi ya shawarci Salman da Farisi, ya ce to ya za a yi, ga yaƙi ya dan zago ya kusan kawo Madina, wace dubara ce? Allazi wannan da asha fil jahiliya 60 sana, wannan shi Salman al-Farisi da ya shekara 60 a cikin wato jahiliya. Duk kin yi waɗannan ya kaka kamar samari ne, duk su kware da sanin wato zamba ba ta duniya. Ƙara da huwa, annabi ya ce gare shi, man ra'ayi ni an ra'ayi fi haza, ga wannan ya ra'ayi, ta ina za a hito mun abu? Faƙala sai Salman al-Farisi ce ma annabi, qul la idza waqa'a lana mithlu hadha, mun zama idan irin kwatancin wannan ya auku da na gare mu na hafaru an daɓa muna haƙa gwalolo. Idan muka gwalolo shi a maganin wannan abu haula Madina gehen iyaka birni.
Hatta la yadkhulaha aduwwun, kan maki bai shiga ta. Daga nan fa khaddan nabi sallallahu alaihi wasallam handaka. Annabi shi ne injiniya, ya zo ya rubuta wato ya ka gwalolo, wato ya sha ta, ya ba da ya ce a ji. Kuma shi da kan shi kai aka ana yi ana zagawa aka kai ƙarshe. Wa qasamuhu, ya rabu gwalolo bayan da muhajirin, tsakanin masu hijira, wal ansar, da mutanen Madina, wa ahlul bait, da kuma ƴan gidan annabi waɗanda yake yan uwan shi. Fatanazu fi Salmana, da suka ga irin yadda annabi ya girma da Salmanu, kuma sannan ya ba shi kula. Daga nan sai suka yi jayayya a cikin Salmanu allazi ja'a bi hadha ra'ayi, wannan da ya zo da wannan ra'ayi. Al muhajirun, mutanen Makka, sai suka ce, ala sai ce Salmanu minna, to Salmanu gefen mu, saboda kan Salmanu bai hude ne wanda ya ka ya zo. Wa qala ansaru, sai mutanen Madina suka ce a'a, Salmanu minna, Salmanu kuma cikin mu. Kowa yana son ya mai da Salmanu cikin su don su samu girma. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam Salmanu minna ahlul baiti. Annabi ya ce a Salmanu yana cikin mu, mu ƴan gida. To ashe kaga Salmanu ya ka arifi ne cikakke masana Allah ne. Wato ya kaga su ake cewa ahlul baiti. Arifai masana Allah su ne ahlul baiti. Kana hika daga nan Salmanu sai ya rusku ya ahlul baiti, wato ya ka da ahlul baiti. Kaga ashe za mu na nan ga ahlul baiti, nan ga muhajirun, nan kuma ya kaga ansar. Fasaru sai suka zama wato ya haɓu annaka suna haƙa gwalolo. Abin da ake ce ma gwalolo, abin da annabi ya ɗiba wato ya ka zira'i 40 haka, ya ka daga nan ya ka zuwa zira'i haka kama haka haka 40 haka kama ginin shi. Sannan kuma ƙasa zira'i 12 saboda cikin ruwa ake. Aka kama ginin shi, ana kwashe ƙasa, aka kwashe ƙasa, ƙasa sai a kai nesa a cikin ta sai sama. Duk wani wato sarauki ya kuskura ya hawo, in ya zawo doki ne, in ya faɗa kan ko doki yana karya balle shi. Kuma in ya haye a kacin zai arba'in, ina ya ga zaɓa da zai iya hawa. To hikiman Yahudawa kenan ga da su Laraba ba su san wannan hikimar ba. Haka hatta wasalu ila hajrin, har suka sadu zuwa ga wani dutse la ya asiru fihi bi qawar, diga bai tasiri gare su, ko an buga diga suka kyani ta buga tsalle wuta ta yi. To da aka kai gare shi, wa huwa fi zalika alwaqt fakar da Salmanu, sai Salmanu ya hito wa aka bar annabi ya ba annabi labari sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ga wani dutse wanda zai taimaka maka wuri bai da tsawo ba, abin da iyaka ya tare ni iyaka mun kasa fashe shi. Fata walla annabi ya arwala wa subbar wudu a zuba ruwan arwala ala hajar akan dutse nan, kaga alhajar ne wannan an nan ta hadiya. Wa fi zalika alwaqt, shi ko wannan lokaci annabi samu salasata ayyamin mutawaliyatan, yayi azumin kwana 3 ɗore jere, la yajidu ma yafṭuru bihi, bai samu abin da zai buɗe baki shi. Kwana 3 annabi aka ko dai ɗan kaɗe ko ɗan ɗanya ko wani ɗan wani abu Allah ya hana mashi ya ga abin da zai yi. Gari ni ɗan yi guda zan ka ya kaga da wala da wala. Kai wasu da sauran mu yana tsoro yana azumi ne. Ko ruwa wannan ya ɗan ɗiga ɗan ruwa bai sha kwana 3. Hatta annahu wa qad dukulihi lil handaqi, har shi annabi lokacin shiga shiga walalo saboda yunwa ta ɓaci, sai ya ce a samu mai iyaka dura wasu, aka samu mai tara fata tare fata shi ne ya sussaƙa ga cikin fata mai kuɗi ne, aka ɗaure aka ɗaure ya ka don ya ji daɗi ya tura ka da jama'a saboda yunwa. Alama da shi akan ciki ne a sharifi maɗaukaki sallallahu alaihi wasallam min shiddatin ju'i, saboda tsananin yunwa ta kai inda take. Ka jira ba ka gani kai kwana 2 baka ci abinci ba. Kamar ya kura al'ulma'u, kamar yadda malamai suke faɗa a shiru. Fada kada annabi ya shiga wa aka zara mi wanda ya riƙi wannan digar da su in sun bigi wannan duki ba ta tasiri. Wala raba sakarata, annabi ya bigi dutsen nan fan ƙasar su musa ku. Ya ban kai sai su sun shekari. Fakar da nurin azimun, haske babba ya hito.
Ka anna sabahan aw qad fi baitin zulmin, ka ce wato ya ka asuba ce ta kunu a cikin ɗaki mai duhu. Fa qala, annabi ya ce Allahu akbar. Wa raba saniyan, annabi ya yi bugu na biyu, fakar da nurun azimun, haske babba ya hito. Fa qala, ya ce Allahu akbar. Wa raba salisa, annabi ya buga wato ya kan uku, fa azala sakarta, annabi ya busar da dutsen. Fasarar ka annaha kasiru, sai wato dutsen da ta rubuce ta rubuce sai ta koma tankaya shi. Sai kwasa, sai ana ta kwasa, kuma ana kawai can nesa. Salmanu, Salmanu fada haka sai shigo kana ce ya Rasulullahi, ya kai manzon Allah, ra'ayna ajaban lamma darabta awwala, ra'ayna nuran aziman, mun ga abin mamaki sadda ka bugi dutsen nan wato ya ka da farko, mun ga haske babba. Ka anna sabahan auqada, ka ce asuba misbahan ne ko misbahan kamar kuskure, ka anna misbahan, ka ce hitila ne uki da aka hasa shi fi baitul muslimin, a cikin wato dare mai duhu. Wato karatu haka ake ɗauka shi kawai, aka sai an zo ga wurin karatu sai a zauna haka, wata karatu ya kaba a haka da ko. Ƙala sai ya ce aura aitu, sai annabi ya ce ku kun sauran jama'a kun ga abin da Salmanu ne? Aura aitu ma ra'a Salmanu, kun ga abin da Salmanu ne? A nuna abu suka ce mun gani. Ƙala, annabi ya ce lamma larabtu Allah rabatul ula, sadda ne bugu wannan bugun na farko, ko fata hali a rani ko ta hali an buɗe ƙasar sai zai yawa ligare ni al-yaman a ranar yaman ya ka duk ƙasar sai ma an buɗe musu kaf duk yaman ya ka zance su, ma'ana sabai da za su ce su shi ne ya ce wa an mai kaɗai. Hatta ra'aitu sana'a a yaman, har na ga sana'a a yaman, wa ra'aitu hirata, na ga hiratu, wa shurutu amma albashir anna ummati dahira al-ummata sata mulku haza, da sanu za ta mallaki duk waɗannan ƙasashe da aka nuna mai. Waɗannan ƙasashe da aka nuna mai, kaga wato ya ka ya nuna shi ba zai ciwo su ba sai da al'umma ta, tunda ya nuna iyaka labarin mutuwa ta ce. Wasani ha na biyu ta ce ra'aitu bilad Faris, na ga garin Iraki, babbakon anna masu bauta wuta. Lokacin da annabi ya bayyana wato ya ka ɗauka suke da ƙarfin duniya, da gare su sai Rum suna gwamza yaƙi da Rum, da wato ya ka da su suke da ƙarfin duniya su biyu. Wasalisu ya ce ra'aitu bilad Rum, yawwa, to kaga kuma shine ya ka wato ƙasa biyu daga Rum sai Faris su aiki da biyu. Su waɗannan babban anna, wannan kuma ya kuma kowace tana mallakar duniya tun daga can inda har rana inda take farawa. Na uku suna ga garin Rum, na ga duk ɗaruruwan Turawa kaf Rumawa. Wa ƙadar duniya ce kai na ga sasannin duk duniya gaba ɗaya kullum juya an tattaro ta ni gare ni. Wasa ya bulugu mulku ummati ma zuwa ni, da sannu mulkin al'umma ta zai kai inda duk aka tattaro shi aka nuna mana mulkin al'umma ta sai ta kai can. Al-munafiquna, munafiqai, ali ya ce kai inna lillahi wa yakburkum bil kadhibi, yana ba ku labari da ƙarya. Haza allazi ya kawo wannan da yana tsoro min a da'ihi da muke shi ke muku wannan ya kara labari na ƙarya kuna da. Hatta sara har gashi ya koma ya hurur handaka yana gina gwalolo saboda tsoron makiya, ya zo ya ce ya kawo za ku mallaki waɗannan iyayen ƙasa sai wai ku kun ku yadda. Ya ƙulu yana cewa wai innahu yamlikul bilada shattana, wai ne yana mallaka garuruwa ko mata, wai ma bayan haza wa bayna ma ya qau, da tsakanin abin da ke aukuwa da haza ga wannan, wa bayna ma tsakanin abin da yake aukuwa, suna faɗa haka. To daga nan dalilin wannan magana da munafukai suka faɗa, lahaza nazalat, wato lahaza fa nazalat ko wa nazalat, qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Abin da yasa bai kawo fa nazalat ko wa nazalat ba, saboda wurin an aya an kawo ta ba muhallin ta ba. Duk wannan ne wato ya ka sai ka mai da shi kul shi ne fa'ili yanzu.
Qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Wato nazalat. Shi ke duk jumlar nan fa'ili ce. To falan ma kana zalika, yayin da wato ya kawo ne ya kasance a ada'ur Rasulullahi, kaga suna ce sun wucin curundu ko da suka zo ya kasu shi an gina gwalolo kuma cikin kwana 4, dare da rana fa aiki ake. A ada'ur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba kasa zai zauna al ahzab gayya gayya. Qa'iduhum, kumandan ɗinsu Abu Sufyan, shine Abu Sufyan ibn Harb. Duk shi ne ya ka kumandan su, ya ka shi ke da kacce a nan kawai. Makasu 20 yawman, sun zauna kwana 20 khalfa khandaqin, bayan gwararo. Ma dakhalu madinata, su shiga Madina ba. Ga su bayan gwararo suna gudun in suka hau wanda bai fada ciki to bai iya hita. Falqitalu bainahum, yaqi tsakaninsu da manzon Allah sai ya koma rami bisaham, harbi da kibiya, su harbo su da kibiya, su ma a harbo su da kibiya. Wanda aka cake wayo wayo ya kai je ta ai mai magani. Kaga dai ba biyan buƙata tunda dai ba mutuwa ƙwarai ba. Illa faruhun, sai aka samu barde cikin kafirai, wahidun, wato guda ɗaya, min shuja'anihim, daga cikin mai ƙarfin gaba su sadaukin su, allazina yuharibuna alfan, wannan da ya zan yana yaƙar mutum dubu. In an je yaƙi sai a ware mai mutum 1000 yaƙe su. Huwa Amru, huwa Amru, ba Umaru ba, ibn Abdu Wuddi. Aqhama farasahu, ya kutsa da doki ne fil handaki, a cikin gwagwagwaro kuma ya haye. Kadiba da ya haye ƙasa nan, ya gangaro kuma ya shiga rami kuma da ya haye. Bai zan sadauki ba, ko da yake kafiri ne. Hatta ja'a li mahalli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har ya zo da wato mahallin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce, anta taqulu, kai Muhammad kake faɗi, mu'minun wahidun bi kafirai ne, kai kake cewa mu'mini guda matsayin wato kafiri biyu ke. Yace ba annabi, kaga su ne karɓar. Kace wai wa man mata minkum, duk wanda ya mutu cikin ku ya ka dakhala jannata, ya shiga aljanna. Wa man mata minna, wanda ya mutu ya ka cikin mu dakhala nar, ya shiga wuta. Kai ke faɗin haka? To ana wahadi, ya ce ni dai atlubul baraza, ina biɗa wato hito na hito. Man arada minkum an yazhaba ila janna, duk wanda ke son ya je aljanna ya zo ya hito. Har ya'tini adkhuluhul janna, in shigar da shi aljanna in gaskiya kuke faɗin wannan magana. Faqama Aliyu, Aliyu ya miƙe tsaye, ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, huwa ibn 17 sana, lokacin na Aliyu yana ɗan shekara 17. Faqala, ya ce, ya Rasulullahi, ana azhabu ila Amru uqatiluhu, ni zan tafi zuwa ga Amru zan yi yaƙe ƙeniya da shi. Qala, annabi ce, kai Ali, ya Aliyu, zalika Amru ibn Abdu Wudd. Ya yi suna ga duniya. Mutum 1000 wato ya kai kewa ne ya ka kuma yaƙe su ya kai fatattake su. Fajalasa Aliyu, Aliyu ya zauna. Fatakallama saniyan, kahuri ya ruri ya ce, duk mai sanyi in maganar da kuke gaskiya ce, duk wanda ke son aljanna ya zo in kai shi. Duk shi wato ya ka abin kunya ne a ce musulmi ya kashe shi. Wa salisa ya ce, maganar banza. Na ce duk in gaskiya ce abin da kuke yi aka wai wanda duk ya mutu cikin ku aljanna ne. To wanda ke son ya shiga aljanna ya zo in kai shi aljanna. Faqama Aliyu, Aliyu ya ƙara miƙewa. Duk ga sahabbai wanda zan ya ka kowa ya takure kani. Faqala, ya ce, ya Rasulullahi, ana azhabu uqatil, ya ce kai ni zan tafi in yaƙi ƙi shi. Wannan wulaƙanci aka ce kawai ba maza. Qala zalika Amru. Annabi ya ce, zalika Amru ibn Abdu Wuddin ya Ali. Qala, sai ya ce, walau kana Amru ibn Abdu Wuddin ma to ya ka la budda uqatil. Sai na Ali ya ce, kai maza Allah, ko da ya zo wato ya ka Amru ibn Abdu Wuddin, wallahi ya kama mu kwanan yaƙi ƙi na ce ko shi Allah. Fa waqafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga nan annabi sai ya miƙe da ya gane ya ka Ali ya kame. Fa akhadha imamatahu, annabi ya riƙe rawani ne.
Wa wala aha, ya azza ita raunan ala ra'as wato Aliyu akan kan Aliyu. Wada fa'alahu sayfahu, annabi ya ɗauko takobi ne ana cewa za wato fiƙarin, ya ba shi, ya ba Sayyidina Aliyu. Wata wajjaha, ya fuskanta ila alqiblati, zuwa ga alqibla, wa qala, ce ya rabbi, annabi ya ce ya kai Ubangiji, innaka yawma Badar, kai ranar Badar, qad akhadta Ubaidata ibn al-Haris, ka riƙe Ubaidata ibn al-Haris. Allah ka san gwarzona ne, iyaka na hannun dama ne, gwarzona ne wanda nake ji da shi, in dai iyaka gashi ka ina da nutsuwa, Allah ka riƙe shi ranar Badar. Ibn wato ibn wadada wa Uhud, Allah ka san ranar Uhud, ka san Hamzatu ibn Abdul Muttalib, Hamzatu ya ka bin Abdul Muttalib, ka san shi, wato ya ka shi gwarzona sadauki na na hannun dama wanda nake natsuwa da shi, in dai akwai shi ga wuri, Allah kuma ka aishe shi. Lan yabqa indi illa Aliyu, ya ce ya ka ba abin da nake gare ni wato in ba Aliyu ba, ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Rabbi, ya ka Ubangiji, la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Duk in ka anshi Aliyu, in ka anshi Aliyu, Allah ka bani ni dai. Daga nan wada alaƙo wuce ta yi wani haba sai da na Aliyu ya tafi wani raba sadaru haka rage Aliyu da ya tafi, sai da ya bigi jiki ne iyaka sai gaba ne sai Aliyu. Faƙala da Amru, sai ya ce ga Amru, a da kukan libiraji Aliyu kenan, ina kiran ka ga hito da hito na shirya. Kaga fa shi wannan Amru ɗin kowa kuma shi yake ji, ba wa a ce kowa ba, shi ɗai ke zuwa iyaka ya kai mu gari yaƙi iyaka, kuma duk a tarbe ga yaƙi iyaka ya tsogara. Ala sai ya ce man haza, ce kai waye wannan da yake wannan magana yana cewa shi ɗai zai bi hito na hito da ni, yana kawo da hankali. Ala ce haza Aliyu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Qala lahu, ya kuma walidaka sadiqi, ubanka abokina ne, ligire ni, la uqatuluka abadan, ban kashe ka har abada. Astahayi, ina jin kunya, an ati akirata, in na je lahira, fa yaqulu abuka, ubanka ya ce qatalta ibni, ya ce ka kashe ɗana. Duk na san ni zan kashe ka Ali, to ban iya wannan iyaka kunya, domin iyaka ubanka muna tare da iyaka shi in kashe shi, iyaka je lahira, mu je lahira zai ce ka kashe ni. Kuma hada la aqalu, wannan ban aikata wannan, ka sani don kashe ka zan yi. Shi mai yanke ba mai yadda haƙaƙo annahu ya qatulu kullu man yuqatilu, yana tabbatarwa shi zai kashe abu dukkan wanda ya yaƙi ƙina shi. Qala lahu Aliyu, Aliyu ya ce kai, walakin ana uqatiluka, ni wallahi zan yaƙi ƙina da kai cikin abu, imma an taqula la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wa imma an aqtuluka, ko kuma ya ka kai in kai ka lahira. Maganar nan biyu iyaka ka zaɓa, ko dai ka ce iyaka wannan kalma gaba ɗaya, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kai ka lahira. Daga nan fa galiba shi ɗan yau an ƙyale shi da mutane ya ka wa salla sai fa ya zuwa da takobin shi, wa arada an yi raba Aliyan, sai ya nuhi wato ya kaya sare Aliyu, har raba to Aliyu sai fahu, sai wato ya kaya Aliyu sai ya bugi takobin nashi, da ya buge shi wala raba hukuwa, shi Aliyu ya bugi wato ya kashi Amru, fa shaqqahu farqatayn. Tun daga can ya ɗan bugi takobin nashi haka, da sai da na Aliyu ya farkato shi na sai da cage shi tsaga baki ya wa kabbar huwa, sai shi Aliyu ya yi kabbara shi kai ne fi mahallin ba'idin, a cikin mahalli nesa min Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasatu amyani, tsakanin su inda aka yi wannan wato aka gumurzu tsakanin su da annabi mil 3. Falamma kabara qala annabi qatalahu, sai da sai na Aliyu ce Allahu akbar, ya ce aka kashe shi. Wallahi, in ji annabi ya ce wallahi wallahi la fatan illa Ali. To wannan aka ce fatan wa?
Babu kin yin namijin duniya yanzu in ba Ali ba. Wala saifa illa zulgifa fiqa, babu wani takobi yanzu illa zulgifa. Wa mana sai na Ali bai da wani takobi sai dai wannan takobi. Duk inda Ali zai yaƙi yanzu da shi zai yaƙi. Fa kabbara, sai na Ali ya ƙara yin kabbara, wa kabbara musulmi, musulmai suka yi kabbara. Fa anzalallahu riha, sai Allah ya saukar da wata irin iska wani nuna da rundunoni don taruha lam taruha wani rundunonin babu wani su jama'un mala'iku suka sauka kala kala. Wa anzala bardan, Allah ya saukar da sanyi ma sabaka da wani su tamkar irin wannan sanyin bai taɓa riga irin wannan sanyin ba, Allah ya saukar da shi. Wa harraka hiyamul mushrikin, Allah ya girgiza duk kasan mushrikai sun yi hemo kai ba ka gani a kasu, sai Allah ya girgiza hemominsu sai su suka tsorace. Waran Allahu kuma Allah ya jefa tsoro fi qulubihim a cikin zukatan kafirai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da ɗauke Allah ya ce, man yadhhabu ila alqawmi, nan wani namiji zan samu wanda zai tafi zuwa ga kafirai, wa ya tini wato bi khabarin, ya je zo mun da labarin su. Can ɗin da suka yi himmomi can ne Allah ta yi da wannan iska ya motsa su yi girgiza su aka masu tsoro. Su kuma can inda suke da annabi da sai annabi ya ce wa zan samu sadaukin da zai tashi daga nan ya je can wurin kafiran. La ya hadus amra, amma in ya je gane fara da wani abu